Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau za mu yi meat pie, ko da yake chicken pie ne wannan, a cikin sandwich maker ko sandwich toaster, insha Allah. Da farko za a kawo kwanon girki a ɗora a kan wuta, sai a kawo mai kaɗan a zuba. Za a kawo yankakken albasa, tattasai da tafarnuwa idan ana so a zuba, ɗan sossoya sama-sama. Sai a kawo nama a zuba. Na yi amfani da naman kaza gasasshe wanda na ajiye a fridge dai haka. Sai a kawo ruwa a zuba, sai a ɗan kawo ɗan kayan ƙamshi, na ɗan sa curry kaɗan da black pepper da ɗan Maggi kaɗan da gishiri don ɗanɗano dai. Sai na motsa, sai na rufe don ruwan ya tsane. Gashi nan kamar yadda ake gani, sai a kashe wuta, sai a zuba a cikin kwano a ajiye don ya sha iska. A nan kuma na yi amfani da kofin fulawa guda, sai na ɗan zuba gishiri kaɗan, sai na kawo butter babban spoon guda na zuba, sai na kawo na jujjuya shi, gashi kamar yadda ake gani, na motsa shi, na scrambling nashi, sai na kawo ƙwai guda na zuba shi ma. Bayan an zuba sai a ɗan jujjuya. Idan an zuba ƙwan ba a needing baking powder gaskiya. Gashi nan dai, sai a kawo ruwa mai sanyi, sai a zuba kaɗan, a ɗan zuba kaɗan kaɗan, ba wai za a cika mashi ruwa ba ne. Gashi nan dai, sai a kwaɓa shi. Ba wai za ki kwaɓa shi ya zama sticky ba, a'a. Ya dai yi iya gwargwado, gashi kamar yadda ake gani a nan. Bayan haka sai a samu roba ko kwano mai murfi a saka a rufe, ko a samu leda a rufe, a sa cikin firij idan da hali, inda wuta, sai a sa kamar minti 15, 20 dai haka. Bayan nan a fito da shi, sai a raba biyu. Ya dai danganci yadda yawan dough naki yake. Gashi nan dai falle biyu muke buƙata dai yanzu. Sai a yi rolling nashi, a faɗaɗa shi. Idan an gama wannan sai a ajiye gefe, a ɗauko ɗayan shi ma a faɗaɗa shi. Sai a ɗauko shi a saka a cikin wannan sandwich maker ɗin ko sandwich toaster. Sai a gyaggyara shi yadda ko ina zai rufe sosai. Bayan an saka an gyaggyara, sai a ɗebo wannan filling ɗin da aka yi na nama, sai a zuba, a zuba a kowane rami, a zuzzuba da kyau ga nan. Sai a kawo ɗayan fallen, ɗayan dough ɗin, sai a rufe, a rurrufe shi ma ko ina. Idan mutum yana so tun da farko zai iya shashshafa mai ko butter a kan sandwich toaster ɗin, amma ni ban yi hakan ba. Amma ga shi nan dai na ɗan shashshafa butter a sama. Bayan haka sai a rufe. Bayan an rufe sai a ɗauko socket ɗin a jona, sai a kunna, don ba zai yiwu a ce kafin process ɗin an kunna ba, zai yi zafi. Sai an gama komai sai a kunna. Gashi nan shi toaster yana da abun da idan ya yi ya zama ready zai yi green. To gaskiya akan meat pie sai kin bari ya yi brown haka kamar yadda ake gani.
An tabbatar da ya gasu sosai, sai a kashe, sai a cire.
Sai dai wurin yankawan sai an yi hankali don zai iya fararrashewa, kuma a bari ya huce. Gashi nan, masha Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Amfanin sandwich maker ɗin dai mutum zai iya yin meat pie nashi ba tare da oven ba. Idan bai da oven ba sai yayi wahala ba, sai amfani da sandwich maker ɗin ko toaster. Kuma yayi gaskiya, masha Allah.
Da Allah waɗanda ba su yi subscribing ba, ku yi haƙuri. Please ku danna mana subscribe, like, comment ma muna maraba. Mun gode.